آله الطيبين الطاهرين وصحابته المنتجبين ومن والاهم بإحسان واستنى بسنته واستهدى بهديه إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأثره موجودا، طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكلمة بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Manyan malamai, manyan limamai, muƙaddamai, maƙaunatan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da muka haɗu a wannan rihaba ta shugaban halitta, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah da Allah ya zaɓo mu muka zama a cikin masu murna, muka zama cikin masu farin ciki da wannan babban rana da wannan babban wata, watan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai wannan babban abu wa Allah ta'ala godiya ne, bawa ya samu kansa a cikin irin waɗannan zaɓaɓɓun mutane, don duk wanda zai murna da haifar manzon Allah to daga cikin zaɓaɓɓu Allah ya zaɓo shi. Akwai wanda Allah bai zaɓe shi ya zo a yi wannan murna da shi ba. Duk iya ikon ka yadda za ka yi a yi wannan murna kuma Allah ba zai bari a yi da shi ba. Da Allah ya bari kai za a yi da kai, to kai sai ke wa Allah godiya akan haka. Babu shakka wannan wata a dukkan watanni ba mafi girman wata a gun Allah kamar wannan watan na Rabiul Awwal. Haka a dukkan kwanukan mako babu rana mafi girma gun Allah kamar ranar Litinin da ita Allah ya bayyanar da zati da sura ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ya sa muka gane wannan watan ne mafi girman watanni, dan ashe Allah ya bayyanar da annabi. Kuma duk abin da Allah zai wa annabi, abin da Allah ya fi so yake masa. Da Allah ya bayyanar da shi a wannan watan, mun gane ashe wannan watan Allah ya fi ƙaunar watan akan kowane wata. Haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya zo zai zaɓan masa rana, sai zaɓan masa Litinin. Wannan rana ta Litinin ta zama ita ce aka bayyanar da shi bi suratihi wa ma'anahu. Bayan wannan rana da aka bayyanar da shi ta Litinin, kuma a cikinta aka naɗa shi annabin Allah, a cikinta kuma aka ba shi wahayi, kuma a cikin wannan Litinin ya ban Makka, a wannan Litinin ya shiga Madina, a wannan Litinin aka so mai masa wahayi, kuma a ita aka gayyace shi zuwa ganawa da Allah. Wannan Litinin a ita manzon Allah ya koma ga Allah. To tun da ku Allah ya zaɓar wa annabi Litinin, ku Litinin ta fi sauran ranaku a wajen Allah kenan. Me yasa muka faɗa ka? Dan zamanin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake barin Makka, a bisa fusatattun kafiran da suke kuntatawa manzon Allah suka hana annabi ya zauna lafiya a Makka, Allah ya ce to ba za ka ci gaba da zama ba, ka bar wannan gari, ina gayyata ka zuwa wani garin daban ba wannan ba. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai bar Makka ya tafi Madina, da ya fito hanya ya daga hannu yawa Allah ta'ala shagwaba kuma ya masa magiya. Maganar da manzon Allah ya da Allah ya ce, ya Ubangiji, garin Makka a nan aka haife ni, a nan babana Abdullahi yake, cibiyar Aminatu a nan take, ni ma ta cibiyar a Makka take. Ya Ubangiji, ka sani ina ƙaunar Makka, amma gashi a cikin umarninka yau kana mun umarnin in ban Maka. To ya Ubangiji, zan bar inda na fi ƙauna. Sai ce ya Ubangiji, kai kuma ka kai ni inda ka fi ƙauna. Ni na bar zaɓin kaina, zaɓin kaina san Maka, amma yau ya Rasulallah, Ubangiji, ya Ubangiji, yau na ban ma zaɓin inda ka fi so, tunda ba a Maka kake so in zauna ba. To ka duba Qur'ani, sai da Allah ya kishin zaman annabi a Makka da aka ɓata masa, yayi lale maraba da shigar manzon Allah Madina inda za a faranta masa a karɓi lamarin annabi. Ne Allah ta'ala ya ce wa manzon Allah, sai ce masa wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidiqin wa akhrijni mukhraja sidiqin waj'al li min ladunka sultanan nasiran. Ku duba usulubin da Qur'ani ne.
Wa qul rabbi adkhilni, Allah ka shigar da ni shiga ta gaskiya. Ya Ubangiji ka fitar da ni mafita ta gaskiya. An taɓa shiga ba a fita ba? Ba a shiga sai an fita. Annabi ba zai shiga Madina ba in bai fita daga ina ba, daga Maka ba. Amma Allah sai ya ƙi so mu ambatan fitar, sai ya so mu ambatan shigar, saboda a Maka an fusa ta annabi, don haka ba zai so mu faɗan Maka a lissafin farko ba, sai kawo maka a na biyu. Da za a faɗi zancen a yanda yake sai a ce wa qul rabbi akhrijni mukhraja sidiqin, Allah fidda ni fita ta gaskiya shine in fita daga ina? Makka. Sai a ce wa adkhilni, ya zama adkhilni ta zo a na biyu, amma Allah bai faɗa haka ba. Sai ce wa qul rabbi adkhilni, sai ya so wa faɗan Madina. Ya Ubangiji shigar da ni mashiga ta gaskiya, ina zai shiga? Madina. Wa akhrijni, kaga shine ya zo kuma a na biyu, fitar da ni, sai fa an yi fitar za a yi shigar, amma sai aka jinkirta fitar aka so faɗan shigar, dan inda zai shiga nan Allah ya fi so, nan Allah ya fi ƙauna. Allah ya shigar da ni mashiga ta gaskiya, kuma ka fitar da ni daga Makka mafita ta gaskiya. Makka nan ne destination na farko da zai bari, Madina shine kuma final destination din, amma ka so wa faɗan wancan waje na ɗaya sannan aka faɗi wato Makka a na biyu. To me yasa ba zai zama haka ba? Dan abin da Allah ya fi so kenan. Duk abin da Allah ya zaɓa wa annabi to wannan abin Allah ya fi so. Abokai na zama sai da aka zaɓan masa, garin haihuwa sai da aka zaɓan masa. Me yasa aka zaɓan masa Makka? Dalili ɗaya ne, ya bayyana kansa ga ƙabilun Laraba wanda suke zuwa aikin haji, ya iyar da saƙon Ubangiji a gaban alƙaba'il mukhtalifa allati tati Makka aman. Waɗannan mutane ake so annabi ya bijirar da kansa a gabansu, amma ba a nan Allah yake nufin su da ya zauna ba. Saboda haka da ya zauna a Makka ya gama, Allah sai ya gayyace shi ya ce ya koma Madina inda Allah ya fi so. Da ya koma Madina ya zauna a Madina. Malamai suna ta maganganu da Madina da Makka wanne ne mafi girma, wanne ne gaba da wani. Qur'ani ma ya ce Madina ne, dan ya ce wa qul rabbi adkhilni, da ya ce wa qul rabbi akhrijni sai mu ce Makka sai gaba da Madina. To amma Madinan Qur'ani ya zo mu ambata. Ya bar Makka ya shiga Madina ranar Litinin. Da ya shiga Madina ya zauna a Madina. Bari muku tambaya, ba sani ba ko wani yana da ilimin da ni dai ban da shi. A duniya akwai wani waje da kuka sani aljanna? Ina ne aljannar take? A ina a Madinar take? Tsakanin ɗakin annabi da mambarin manzon Allah. Duk duniya babu aljanna sai wajen zaman manzon Allah. Duk duniya. Idan baka gane baka kuma sake gane ba, tun daga Adam zuwa Isa alaihi salatu wassalam Allah ya turo manzanni, amma babu wani a cikin manzannin da Allah ya zaɓi wani yankin da yake zama ko yake ibada ko yake bin Allah ko yake wani aiki na neman yardar Allah, Allah ya ce na sanya wannan yankin ya zama aljanna. Idan ba ina ba, in ba daga ɗakin annabi zuwa wajen ibadarsa mambarin da yake hawa yake huɗu ran juma'a ba. To kaga kenan annabi komai sai da aka zaɓan masa abin da ya fi, aka zaɓan masa abokan zama, aka zaɓan masa wajen zama, aka zaɓan masa mata. Kai matan ma Allah shiga sha'aninsu yake yi. Idan kuka dinga ɗagawa annabi karan hanci sai Allah ya ce wallahi zan sake ku. Ko in kun ce sai ya muku abu kaza, Allah ya ce zan shigo lamarin, zan sake ku. Wa in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, Allah zai ce mai fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna. Allah ne zai sakin da kansa ba annabi ba. Wai bawa ne amma mai gidan ne yake sa ido akan lamarinsa. Tsakanin miji da mata Allah shiga yake in akan annabi ne. Kaga yadda ya shiga tsakanin Hafsa da Aisha da suke abin da suke, manzo Allah ya ce wa in Allah ya ce da su wa in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa mawlahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin. Dan haka su ma su tsaya a matsayin su, su shiga taitayen su. Halarin manzo Allah ba a wasa da ita. Har wanda suke kiran su ce ya Muhammadu daga waje, Allah ya ce mahaukata ne. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum, Allah ya ce mafi yawan su mahaukata ne. Ka ji fa inda Allah ke sakin lafuzza kan kare alfarma annabi da daraja ta sa.
Saboda haka idan baka gane lamarin annabi ba, kuma duba abin da ya faru cewa soyayya ce tsakaninsa da Allah. Kuma abin da nake son ji hankalin yan uwa, wannan lamarin na addini lamarin soyayya ne, babu wani ba a ciki in ba soyayya ba. Wallahi duk yawan aikinka ba za ka kai gaci ba. Bari in ba ku misali ɗaya tun da ina kan hanya, in na ga akwai na gama da wurin ƙara muku wani misalin na biyu. Wa ya san ibadar da Annabi Muhammad yake Allah ya naɗa shi ya zama annabi? Wa ya santa? Ba abin da yi, ba aikin da yi. Ai kafin a naɗa shi an ba shi sallah, an naɗa shi bare ya so sallah, bare ya azumi, ya haji, wani aiki aka sa shi? Ba aikin da annabi ya yi. Mauhiba ce ta Allah ya zaɓo shi ya bashi. Wannan kuma ita ta sa manzo Allah ya sha wahala saboda rigimar kishin gidan Banu Abdishamsin da Banu ne da kuma Banu Hashim. Duk gaba ɗayansu guda biyun nan gidaje ne manya na Larabawa na Quraishu, gaba ɗayansu ƴaƴan Abdulmunafin ne. Amma kowane gida yana alfahari, gidan Banu Abdishamsin na alfahari, gidan Banu Hashim na alfahari. Suna cikin yi wa juna alfahari, kamar a ce gidan Sunusi ɗan tata da gidan Aminu ɗan tata, kaga duk ƴaƴan Alhassan ɗan tata ne. Wannan yana ni ina da wani, wannan yana ni ina da wani, ai a cikin family na akwai wani. Banu Hashim, Banu Abdishamsin na musu alfahari, su ma su yi. Ana cikin alfahari kawai sai Banu Hashim suka ce minna Rasulullah, a cikin mu ba akwai manzon Allah. Za a sake alfahari da su? Zance alfahari ya ƙare. To shi yasa ya sha wahala. Wato zaɓi ne Allah ya ɗauko shi ba, suna cewa yatimu Abi Talib, ya za a zaɓo wannan marayan na gidan Abu Talib? Su a su maraya ne. To wallahi ƙauna ce ta sa Allah ya zaɓo manzon Allah. Shine wanda ba shi da malami sai Allah, ba shi da mai tarbiyya sai Allah. Da kansa yake cewa addabani rabbi fa ahsana tadibi. Kai annabi bai yarda ba, Allah bai yarda annabi ya ce babana babata ba. Aka ɗauke baban tun ba a haife shi ba. Ana haifar annabin kai ya saba da abi shi ma aka ɗauke. Duk wani bango da zai zama gatan annabi sai da Allah ya ɗauke. Li yaqula rabbi rabbi, dan ya dinga cewa Allah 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 Allah. Yana kishi annabi ya faɗi wani ba Allah ba, sai ya ɗauke mai kowane bango ko ya nuna masa soyayya. Wasan da aka biyo shi a garin saurin da zai hijira yana ciki da su waƙaf suka biyo shi, aka zo ana ci an ko duba ƙasan wannan kogon yana ciki, suka ce wallahi baya ciki. Abubakar ya kaɗu ya kaɗu hankalinsa ya tashi ya firgice. Manzo Allah ya ce masa Abubakar, ma zannuka bisnini Allahu salisuhuma, me ya tanka da mutum ukun da mutum biyun da na ukun su Allah ne? Da ya ga Abubakar bai nutsu ba, bai nutsu ba, bai nutsu ba, kawai sai ya haka, sai ya shafa bangon yamma. Daman kogon yana kallon gabas, yana shafa bangon yamma kawai sai gashi ya tsage. Yana tsagewa kawai sai gano wani ƙaton tafki daga gefen wannan waje da annabi ya shafa ya tsage, ga kuma kwale-kwale, ga kuma direban kwale-kwale. Annabi ya ce kai Abubakar, da sun shigo ta nan da mun fita ta nan. Abinda Allah ya tsara annabi da shi, auhalar buyuti, auhalar buyuti, inna auhalar buyuti labaitul Ankabut. To da shi Allah ya tsara manzon Allah a wannan hijirar da ake. Yana cikin kogon, mawaƙan mala'iku kuma suna ta wanda suka kama sunan sha'iru. Kana cewa kana ce musu sha'iru, ai ya kamata a ce musu sha'iru, saboda sha'iru daga shi'iru ne, waƙa. Sha'iru ala wazani fa'ilu, shi mawaƙin daman ka san wannan mawaƙin da ya iya waƙa ya gwanince ya ƙasaita. Bari ba ka misali da wanda ka fi sani, Malam Kabara ya yabi manzo Allah da baiti 12, amma sai da ya zaɓo haruffa wanda su ne kaɗan, sai ya ɗauko wani haruffan da ba su da ɗigo, da wannan saran ya yabi annabi. Sai da aka rubuta yaban a Misira da gwal, wani bai taɓa yin irin haka ba kafin shi. Ya ce a ala salamin li a'alir rusuli islaman wa akramir rusuli a alaman wa ahkama Muhammad al-Ahmad al-Mahmud hamidihi mumalla'ir ruhi asraran wa ahkama ahadu mada'ihahu asa ahudu laha lada ilahi waral mi'ida'i Ikrama ma arsalallahu a ala sarmadan ahadan ka Ahmad al-alim al-ma'lum Ikrama Aula li kullum wannan baiti 12 ne malai ba annabi. To kamar Shehu Ibrahim Kaula shi ma ya iya ko in ya ga dama sai ya kawo maka wani tashbihi da in kai ba balikin mawaƙi ba ne ba za ka gane ba. Wa in tas'aluni an habibi wa sayyidi faqaha habibullahi. To inda gwaninta take mal ghairu ma wa ma ghairu tana da wahalar istimali a larabci. Shin suna ne ita ko harafi ne? Mal ghairu a mata ma'arifa ko ba za a yi mata ba? To sai ya zo ya yi wasan larabcinsa yadda yake so. To shi larabawa in suka ce sha'iru, gwanin mawaƙin da baya kuskure a waƙa, wanda ya san ƙafiya, ya san ma'auni, ya san wazani, kuma yake yi da kalmomi nazarin gwana, yake iya da saƙo ba bisa takura ba. Idan ka ji waƙar ba za ka ce waƙa ake ba, sai ka ɗauka maganar zube ce. Kamar begen Muhammadu ya cika mini zuciya, a cikin ta ba sauran mahalli ko ɗaya. Wallahi garwashin duɗar sado da shi ya ƙona sansan zuciya wayoniya, ya ƙona anta har da hanjai duka, ya bar hawayen zuciya da idaniya. Duka zuciyar da ta so ga ɗaha da gaskiya, wallahi ta arzuta ba sauran tsiya. Ta yi sutura ta tufa ta launi ban-daban, labudda ta yi sha'ani irin na hawai. Ba za ka ɗauka waƙa ake ba, sai ka ɗauka magana ce ta zube, saboda babu wani nemo ƙafiya ko wani nemo magana ta daidai da a'a, waƙar an iya kawai an iya. Ka san Ƙur'ani da Allah ya iya magana, ya iya magana, shi ma Ƙur'ani sai dinga hawa ma'aunin da sai an tsara magana take hawa. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Fa'ilatun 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 fa'ilatun. Akwai aya 28 da muke a Ashafa wanda na dinga istinbadin fito musu da ma'auni a cikin Qur'ani. Aya 28 sun yi daidai da ma'aunin waƙa. Gwanintan magana, in ka iya magana, kana magana ma in aka rera ta kawai sai ta zama waƙa. To sha'iru gwanin iya yabo, gwanin iya waƙa. Idan bai zama gwani ba sai ya zama shu'airu ala wazn fu'airu, an dagajin mawaƙi. Shi dai kawai zai dinga yabansa a ce ga shi, shi ma mawaƙi ne amma ba ƙwararre ba ne, yana ɗan tatata. To in bai kai darajar shu'airu ba sai ya koma shu'ururu. Shu'ururu ɗan dagaji kenan. Bai ya ƙulin shi'ira wala ya dari ma za ya ƙulu. Yana faɗar waƙa amma shi ma bai san me yake cewa ba. Kawai rakaka ne, shirme ne kawai. Dai in an gan shi za a ce ai wani ma mawaƙi ne, amma an kunna ma waƙa ba fasaha, ba azanci, ba saƙo, ba duk abin da ake nema a yi waƙa a kai, ba fusgar zuciya, ba za ta sa ka ma ka ji kana haka ba. Shi shafin zare ma don iya waƙa cewa in aka rera waƙa ta mutum bai rausa ya haraka ba munafiki ne, saboda ya iya magana, ya iya magana da waƙa. To manzo Allah sallallahu alaihi na'am. Madaku, na gane abin da kake nufi. Wai ai su kuma suna so su nuna matakin su na ƙwarewa. In an ce sha'iru din to matsayin ƙwarewa, madihu kuma da wanda yake banta da yaban annabi. To amma su yanzu su Malam Bashir wani lokacin ai suna taɓa 'yan siyasa ina gani. Ko ba kwa yi? To na'am haka ya fitar kafa ne. Ai ba kwa na ba ce ba a yi. Muhammadawa na ba za ku dinga yi. Bai kamata mai yaban annabi kuma ya yabi wani annabi ba. Addafi ya zo ƙasan nan, malam yana so ya masa yabo, da malam ya zo zai yabe shi, yayyayi ya masa yabo ya kasa, yayyayi ya masa yabo ya kasa. Sai daga baya sai malam ya fito da safe sai ce na turo abin da yasa na kasa yaban Kaddafi, ina son in masa shi'irar tarhib. Sai ce abin da yasa ban yabe shi ba, na yi wa annabi alƙawari bayan yabansa ba zan kuma yaban wani ba. Daga yaban annabi na rufe, ba zan kuma yaban wani annabi ba. Shi yasa ya ce wani kullin nasi adatu adati ma ishitu ya amali fika abiyatun Abiyatu tawwajat ra'asul hadiatu. Wannan waƙar malam zuga kansa yadda ya yaba annabi, ya ce aiki na kowa yana da aikinsa, ni ko aiki na yaban manzon Allah ne. To amma yaban da zan wa annabi baituka ne abiyatu ga gargasar wani mutum ya ce ga laifi a cikinsu, na gwaninta na iya zai da kansa yake wa kansa wato kirari kafin ma wani sa ya masa. To mai ban annabi daman ku ya kamata tun da ya ga manzo Allah ya wa kansa kirari. To wallahi soyayya ce yadda na gaya muku, zaɓo annabi aka yi aka bashi ba aiki yayi ba, zaɓi ne. Saboda haka soyayyar wannan ita ta sa Nasiruddin Dimashqi yake cewa idza kana haza kafiran ja'a zammuhu bi tabbati yadahu fil jahimi muhallada faman zannu bil abd allazi qala umruhu ko tula umrihi. In ka ce ɗala fi'ili kenan sai ya zama dole sai ka nemo fa'ili. Ɗala umruhu in ya zama kuma ɗula ya zama menene zarafi kenan, shi kuma ya zama mai mudafi. Ɗula umri in kuma ya zama ɗala sai ya zama fi'ili ne, sai ya zama fa'ilin umru. Famar zanna bil abdullazi, kowane kuma ana faɗa. Famar zanna bil abdullazi ɗula umrihi ko ɗala umruhu bi Ahmad masruran wa mata muwahhida. To duk mai maulidi sai ya tsaya a nan kawai ya ishe shi farin ciki. Wallahi Nasir Dini Dimashqi ya ce idan kafiri ya zama wannan ne sakamakonsa, aya ta sauka, sura ba aya ba, Allah ya ce na tsine ma albarka, na taɓar da shi, ya halaka, sai na ƙona shi shi da matarsa. Amma sai aka ce labari ya zo don ranar Litinin ana sauƙaƙe masa azaba. Ne isa ake sauƙaƙe masa azaba? Bis sururi da Ahmada, saboda farin cikin haifar manzan Allah. Abu Lahab babban manzan Allah ne, kuma Qur'ani ya faɗi ɗan wuta ne, amma duk ranar Litinin ba a masa azaba. Me isa ba a masa azaba? Saboda kuyan gasa Suwaibatul Aslamiya ranar Litinin an gaya ta je ta gaya masa, ta ce matar ɗan uwanka ta haihu Amina. Yace me ta haifa? Yace Muhammadu. Farin ciki ya ce to na ƴantar da ke a taɓa tuƙi, na ƴantar da ke saboda wannan albishirin da kike min. Wannan murnar ta rana ɗaya, duk ranar Litinin a cikin wuta za a cire Abu Lahab, za a fitar masa da ruwan sanyi daga babban ɗan yatsansa. Bayan wuta in an shiga Allah ya ce la yazuquna fiha bardan wala sharaban, ba sa shan wani abin daɗi a ciki, wani abin sanyi wala wani abin daɗi a cikin wuta ba za su sha ba, illa hamiman wa ghassaqan, sai tafasasshen ruwan miki wanda yake kurara. Amma shi a duk Litinin za a fitar masa da daddaɗan ruwan sanyi daga babban ɗan yatsansa, wannan ibhami za a bashi ya sa a baki ya dinga tsotsa. Jama'a arzikin wa Abu Lahab ya sami wannan farin ciki da annabi na ranar wace rana ɗaya. Amma sauran rayuwar Abu Talib, wato Abu Lahab, gaba da annabi da neman halakar da annabi da cutar da annabi, amma farin cikin rana ɗaya ya sa Allah ya cire masa azaba. Wannan Abu Lahab kenan aka cire masa azaba murnar rana ɗaya. To shi ne Nasiru Dimashqi yake cewa Abu Lahab ɗin nan fa bai imani da Allah ba, bai taɓa sallah ba, bai yi azumi ba, bai yi zakka ba, bai yi hajji ba, bai taɓa aikin kirki ba, banda wannan murnar haifar annabi ɗin. To kaga ƙauna da murnar haifar annabi na rana ɗaya ya sa duk a sati sai an cire masa azaba. To yaya idan mai imani da Allah kuma mai sallah, mai zakka, mai hajji, kuma ya taimaki manzon Allah, kuma ya dawwama yana farin ciki da yaban manzon Allah, ya Allah zai wannan mutumin azaba? Kaga Allah ba zai masa azaba ba. Idan an ɗauke wancan azaba a farin ciki ɗaya, ina kuma mu da muka dawwama a farin cikin haifar manzon Allah? To soyayya ce, Allah na san annabi, duk wanda ya so shi, shi ma Allah zai so shi kuma zai masa sassauci irin yadda yawa Abu Lahab a nan. Da haka mu Allah godiya da muka zama a cikin masu wannan murna da nuna wannan farin ciki da nuna jin daɗin mu. Muna murna, muna maulidin da kafin ni, kamar da mai bayani da ya gabata ya so mai, kafin ni Allah ne ya so mai, da ya zo aiko annabawa duk da sai ya gaya musu sharaɗi, amma bai gaya musu sharaɗi ba, sai da ya tattarar da su gaba ɗaya a gaban manzon Allah. Ya ce wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina Lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala zalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidina. To shiga cikin masu yaban annabi da ƙaunarsa, annabawa Allah ya tara su, ya rantsar da su da annabi, ya naɗa su da annabi, ya ce kuma zai kwance su da annabi. Sai ce faman tawalle ba da zalika, daga yau da wani zai juya baya ga bulan wa annabi biyayya a cikin ku, ba daga annabta ko ba siddiqi ko salihi ko mumini ba, a'a fasiki zan mai da shi, inji Allah. Amma da kai fasiki kana annabi, to a cikin ƙin bin annabi zai jawo annabi ba ga magana ba, annabi ya zama fasiki a cikin ƙin bin manzon Allah. Saboda haka wannan maulidi Allah ne ya zo mai da ya haɗa rayukan annabawa, da ya ga dama ba zai tattara rayukan annabawa ba, sai ya gaya musu sharaɗin annabta ko wanda ya gaya masa, amma sai ya tattara duk annabawa a gaban annabi Muhammadu. Saboda haka kaga kenan jama'a ya kamata mu yi gado-gado, mu yi ƙoƙarin yadda za mu riƙe ƙaunar nan ta annabi kar mu wasa da ita. Haushin mai haushi kada ya dame mu, zancen bid'a kada ya dame mu, magana annabi bai yi ba kai ya shiga gabanka, maganar sahabbai ba su ba kai ya shiga tunaninka. Wannan abin Allah ya yi kuma yana yi. Alƙali Iyad da ya kawo malamai, Allah yana yi wa annabi salati, aka ce wanne ne salatin annabi da yake wa Allah, salatin da Allah yake wa annabi, ya ce mala'iku yake tarawa ya dinga wa annabi kirari kawai. Yadda mawaƙa kuke ban annabi haka Allah zai taya ban annabi a gaban mala'iku. To me kake nema? Me muke yi yanzu? Labarin me muke? Maganar me muke yi? In ko maganar bid'a ce, to addini ma yanzu ba za mu yi ba, dan Qur'anin nan da yake hannun mu bid'a ne, manzo Allah bai san shi ba, bai san shi ba. Wannan Qur'anin na hannun mu annabi bai san shi ba, ya san dai ayoyin amma a tsarin haka bai san shi ba. Duk gaba ɗan ku kun san ƙirƙira aka so masaukarwa, amma in kun buɗe Qur'ani ƙirƙira kuke so magani? Ba ita bace ba, Fatiha kuke so magani. Annabi ƙirƙira aka so masaukar masa, da aka tashi sai aka jera dogayen surori masu bin su, masu bin su, masu bin su. Wannan bid'a ne, ba ka haɗa su kan shi ba. Sannan suratul baqara shi ma wannan ba haka ake faɗa ba. Suratul zikra fi al-baqara yana na ai duk jawabin da wannan sura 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 din zamanin manzo Allah ko wani abu wai sura bayan nan sura hizifi, a ce wai Qur'ani hizifi 60, ai sai bai wannan wato su Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi ne suka yi masa hizifi 60, sumuni rubu'i duk bid'a ne, ba wani magana hizifi 60. Allah Qur'ani kawai ya saukar. Hizifi bid'a ne, ina ga muku ko ina annabi bai san hizifi 60 ba, bai san rubu'i ba, bai san nujufi ba, duk bid'a ne. Wannan da aka rubuta ne ɗigo da wasali, shi ma annabi bai san Qur'ani mai ɗigo da wasali ba. Na annabi da aka rubuta a gabansa babu ɗigo babu wasali. Mushafu Usman babu ɗigo babu wasali. Hajjaju dan Yusuf Saqafi shi ya wannan Qur'anin ɗigo, shi ya masa ne wasali. Wannan Qur'anin kadai in zaka ɗauko abin da Allah bai yi ba annabi bai yi ba a ciki, shi ne ya fi yawa a ciki. Kuma shi wannan Qur'anin a ɗauke shi a ajiye shi a cikin masallaci a ƙaunin gidan suwa ne wannan, a addinin suwaye ba a kai Qur'ani masallaci a aji. Wani sahabi da ya taɓa zuwa, ai babu Qur'anin ma a haɗe da tare zamanin annabi, ba zai ɗauka a kai masallaci. Amma sai ka ajiye Qur'ani a masallaci, wannan abin bid'a ne. Hasumiyar nan kiristoci ne suke yi, annabi bai gina a masallacinsa ba. Hasumiya bid'a ce. Ƙubba da ake yi a saman masallaci, masallacin Annabi bai gina da ƙubba ba, bid'a ce. Yahudawa ne suke da kiristoci a wajen ibadar su, bid'a ne. Ɗakin liman da ake Mu'awiya shi yasa aka gina masa, saboda wata yana sallah yana limanci aka kawo masa hari, ya ce a ɗakin liman. A na annabi babu ɗakin liman, bid'a ne. Duk masallacin da ake ɗakin liman, Abdullahi dan Umar ma in ya shiga da ɗakin liman ba zai sallah a ciki ba, bid'a ne. Saboda haka in za ka yi maganar bid'a, ba ma a maganar wani Buhari, Muslim, Abu Dawud da Nasa'i, Tirmidhi, su wannan hadisan ma annabi cewa kar a rubuta wata magana daga bakinsa in ba Qur'ani ba. Hana waye, la taktubu anni Ghayran qur'ani, duk abin da ba qur'ani ba annabi ya ce ka a rubuta daga ni. Wa man kataba anni shay'an ghayra qur'ani, duk wanda ya rubuta wani abu daga ni ba qur'ani ba, annabi ya ce falyamhu, ya shafe shi. Shi yasa Umar ya ce duk wanda ya rubuta hadisi, ya ce a haɗo hadisai gaba ɗaya. Aka haɗo hadisai aka tattara sun ce a ƙyarta a sha na ƙone su gaba ɗaya. Annabi ya hana rubuta, dan me kuke rubuta? To ba har ba bid'a ba ne? Kuma a ciki har da sahihi, kaga wata bid'a kenan, har da hasan wata bid'a kenan. In sahabi ya zo ko tabi'i ya ji ana cewa sahih, sai ce ma huwa hadha sahih, menene ake cewa sahihi? To ba san shi ba. Wai hadda sanadi, qala haddathana fulanun an fulanin qala fulanun, wannan sanadin in sahabbai suka zo su ce wannan wani addini ne kuma wallahi ban san shi ba. Ba sahabin da ya san wannan sanadin, bid'a ne. Sahihin hadisi bid'a ne, hasanin hadisi bid'a ne, da'ifin hadisi bid'a ne, musalsalin hadisi bid'a ne, maudu'in hadisi bid'a ne, munkarin hadisi bid'a ne. Duk wani hadisi da za a ce ma nau'i kaza bid'a ne, babu shi a zamanin manzon Allah, babu. Wata ha a ce inqilabun sanadi, wannan ma bid'a ne. Duk abin da ka gani a cikin bid'a ne. Kuttu da ake kawo masallaci bid'a ne, daɗe a masallaci kakkar sujjada akan ƙasa bid'a ne, shimfiɗa akan masallaci bid'a ne. Manzon Allah bai taɓa sallah akan shimfiɗa ba sai sau biyu. Sallah akan shimfiɗa bid'a ne. Yin huɗuba ta idin layya ko idin buɗe baki, a yi huɗuba kafin a yi sallah bid'a ne. Banu Umayya su suka ƙirƙiro wannan. Jinkirta sallar idi shi ma bid'a ne. Hawa mimbari don huɗubar sallar idi shi ma bid'a ne. Ba a zamanin annabi da Abubakar da Umar da Uthman da Ali ba a zamanin su ba. Kai ku faɗo min wani abu na addini wanda zan gaya maka wanda ba bid'a ba ne. Ahlus sunna bid'a ne, annabi bai sani ba, sahabbai ban sani ba. Da an ce ga wasu jama'a Ahlus sunna sun ce wannan annabi waza. Allah ya ce inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa, shi da sunan kowa, illa wa antum muslimun. Duk wanda ya ce ma ga sunan Ahlus sunna, ga shi sahabi ya sani, a zo a ɗau mota ta tafi da ita. Babu inda wannan sunan annabi ko sahabbai suka taɓa kiran kansu wai Ahlus sunna. Zamanin ta da ya aka kirkiro wannan sunan aka naɗa shi dan a ware daga cikin mabiya limamai 12 na Shi'a da masu bin halifofi guda huɗu na Ahlus sunna. Shi ne ake cewa Ahlus sunna wal jama'a, mabiya Abubakar, Umar, Usman, Ali. To zamanin annabi har an yi halifofin ne ma? Annabi ya san wane ne halifofi a bayansa, ba sai daga baya ba aka yi su ba, ba annabi baya nan. To sunan ahli sunna bid'a ne, kuma kan bid'a kake hawa kake cewa za ka rusa bid'an maulidi. Sunan naka da kake amsa kake kiran kanka da shi bid'a ne, ba annabi ne ya kira kowa da shi ba, sahabbai ba su kira kowa da shi ba. Saboda haka jama'a, maganar wai annabi bai ba, me duk abin da kuka gani addini ma yanzu annabi bai ba, yi kawai ake. Tahajjudin nan, to in ba sallah tahajjudi da ake yi a wani masallacin Annabi ya nasa jami'in da mutane a wanne yayi? Annabi tahajjudi wata 12 yake yi, wata 12. Wa min al-layli fatajar bihi nafilatan laka a sai an yaba aska rabbuka maqaman mahmuda. Da aka yi haɗu a bayansa ma za a jami'i, ya ce kar ku sake zuwa, kowa ya a gidansa. Gaya min Abubakar bai ba, shi ma Umar ɗin da ya sa aka yi jam'in shi ma bai da limanci ba. Ubayy ibn Ka'ab ya naɗa da Tamimu Dari, sai ya shiga gida shi ma ya zaman sa ko ya tasa a gida, amma shi ma bai da limancin wannan sallolin da ake na tahajjudi ba ko tarawih, a gida ake. Bid'a ne yin ta a jam'i, bid'a ne. Annabi ya ma hana, ya ma hana, ya ce ku koma ku a gida, yana cikin Buhari, ya hana. To saboda haka jama'a, kar a dinga, su malaman mu ne ba sa fitowa su yi bayanin al'amura yadda suke kamata. To in aka ba da dama sai ga ana miƙe kafa. Yanzu ko kabarin nan da ake banda ƴan uwanmu ƴan faira suna yi, don tijjana na da ba sa yi, ba don su ba, ita ma hujumin da zan kai akan ta ba ɗan ƙanƙani ba ne. Su za ka ga suna abu a yi musu shiru, amma su abubuwan da mutane za su yi wanda bai shafe su ba su yi magana.
Wallahi duk inda malamin Ahlus sunna yake, ka je ka kama shi ka ce dan Allah ya nuna maka hadisin kabalu ingantacce guda ɗaya tal, wallahi ba zai nuna maka ba, wallahi ba zai nuna ma ba. Amma kaga ba ma magana, ba ma cewa ba daidai ba ne tunda ana yi, amma dai daga annabi wallahi ba malamin da zai ɗauko littafi ingantacce ya buɗe ya ce ma ƙala haddasana haddasana ya nuna ma hadisin kabarin annabi ya yi kabar ba. Amma yanzu kowa yana yi, kowa yana yi, sai da an zo maulidi sai a ce kaza. Amma mu Imam Malik cewa bai yadda a sallar farilla ba, in ma za ka yi sai a sallar nafila, ita ma ɗin in an samu tsayi. Ka je ka duba karatun da na yi a Sunan Abi Dawud da wata ɗaya ne ina yi, duk hadisin kabalu sai da na kawo shi, kuma na faɗi illar da take cikinsa. Na ɗauko Buhari, na ɗauko Muslim, Abu Dawuda, Nasa'i, Turmuzi, Ibn Majah, Baihaqi, Sunan Darimi, Sunan Daraqutni, Sahihul Hazimi, Sahihul Ibn Hibban, Sahihul Hakimi, Sahih Ibn Khuzaima, duk na ɗauko duk inda hadisin kabar ya zo bai inganta ba. To amma kaga mu ba ma nan wannan ɗin, duk yanda kai sallah Allah hushu'in kai ke kallo ya karɓa, babu ruwan mu. To wannan abin na annabi ne, kuma wasu Allah zai karɓa. لنا البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدى آل الله أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.